Annabawa, manzanni za su nemo ceto manzan ranar tashin kiyama. Ba kai dan cici ba yaro. Su ce sunna, ni na kasa gane me suka karanta sunna ne, amma laifin naku ne. Akwai malamai a cikin ku, ga su waziri, akwai malamai, amma an ki sayawa a shiga midiyan nan a fara gaskiya. Yaro shi zagi mutane, shi shiga ilimin da ba nasu ba. Ka kalli kana da'awa kenan, saboda yan tarika sun ce Allah ya sa shiga ceto manzo Allah. Ai ba laifi ba ne. Mutum da ya ce yana neman ceto manzo Allah, addu'a ce babba, ita ake nema bawa Allah. Shi yaro ya kalle ya ce wai ina buga ƙirji cewa baya so ya shiga cikin ceto manzo Allah, wai tauhidi ke yi. To wannan kalmar ya fi sama da kasa nauyi. Kai tuba, kai nadama. Wa billahi alazim, ko Annabi Ibrahim shi ne muke to ranar tashi na manzo Allah. A yi hankali da sha'anin manzo Allah, a yi hankali da sha'anin manzo Allah, a yi hankali da sha'anin manzo Allah. Wannan bai zala ba ne, ba tarika ba ne, ba wani iskanci ba ne. Dan tarika ce baka son manzo Allah, wasan yara ne. Ka so annabinka, zai sha mamaki ranar tashin kiyamu da ya maka kage. Shi sha'anin manzo Allah ibada ce, shi na ji ne. In baka so shi ba, dan wuta ne cikakke, za ƙone ka ba tare da an tambaye ka ba.
Ya Allah, Allah kar ka kai ni halin da sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cece ni a ranar alkiyama.
Irin matasa masu neman suna da zafi, kowane manga sun sa baki ye ka yi mangananka, amma manzo Allah ka ce akwai abin da zaka ce baka buƙata waje manzo Allah? Ai babu shi. Akwai abin da Allah ya kibanta shi da Allah takan kuma ya ba manzo Allah kai. Ko da muka ce taimako da rahama annu Allah yake, amma Allah ya ba manzo Allah wani masai, ya ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Akwai abubuwan da shi kayi karatu, shi kayi nisa, zaka gane.
To da farko dai muna fatan alkhairi ga limamin masu ƙaryar sunna, Allah ya saka masa da alkhairi na ƙoƙarin faɗin gaskiya da kuma faɗin darajojin annabi da ya yi. Domin mu duk mutumin da ya ɗaga darajojin manzon Allah, ya faɗi martabar ma'aiki, to har kullum za mu girmama shi kuma za mu ga darajarsa, saboda ya ci albarkacin manzon Allah, ya rabu da darajar manzon Allah. Amma babban abin da muke son mu haska wa duniya a nan shine mu yi amfani da wannan bidiyo ya zama darasi don nuna wa duniya irin mummunar illa da tafarki na ƙungiyar masu ƙaryar sunna ya yi wa matasa ya kuma yi wa addinin musulunci, wanda asali fa su suka ƙirƙira wannan rena ma'aiki alaihi salatu wasalam, suka kuma tunzura yaran nan, suka ɗora su akan wannan mummunan tafarki. Daga baya bayan sun zura su sun yi nisa, sun daina jin kira, su sai suka yi kwana, yanzu suke neman sasanci da Ubangiji. Wanda da in dai kana son ka ji darajojin manzon Allah an faɗe su, sai dai ka je wurin 'yan ɗariƙa, ko ka tafi wurin taron maulidi, ko ka tafi wurin mabiya Ƙur'ani a karanta maka Ƙur'ani ka ji darajojin manzon Allah. Amma duk abin da zaka ji a wurin mai ƙaryar sunna ɗan ƙungiya, sai dai ka ji abin da yake nuni da kaskanci ga manzon Allah, saboda su suka koya musu cewa ai da mutum da manzon Allah duka matsayinsu ɗaya. Astaghfirullah wa iyazu billah. Su suke daidaita kansu da manzon Allah. Shi yasa waɗannan yaran nasu da suka kyankyasa kuma suka assasa su a cikin su, sai suke ɗauka cewa ai tunda su yanzu sun daidaita da manzon Allah, neman ceto ko neman taimakon manzon Allah a wurin su kaskanci ne. Kamar yadda yaron yake faɗa, yake cewa shi baya fatan Allah ya kai shi matsayin da sai ya nemi ceton manzon Allah. Kun ga me yake nufi a nan? Ai kaskanci ne, sai in ya rasa yadda zai yi ko kuma ba shi ya rasa daraja a lahira, to sai ya nemi albarkacin manzon Allah. Shi a wannan yana ganin wannan matakin kaskanci ne, kada Allah ya kai shi wannan. Astaghfirullah. To kun ji yanzu wannan tsohon da bakinsa yake faɗa, ya ce ana cewa ba a neman taimakon annabi ko ba a neman albarka annabi, ai Allah ne ya bashi wannan darajar ta neman taimakon da neman albarkar nashi, tunda ya kira shi da wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahamar talikai. Ashe duk wanda ya zo dan ya zama rahamar ka, duk abin da Ubangiji zai maka shi zai baka. To in ba dan akwai saƙon da yake son ya isar ko kuma ya ga asirin su yana kan tonuwa ba, yanzu girman su ya rushe, yake son ya kankaro wani daraja, to da ba zai faɗi darajar manzon Allah ba. Dan faɗa yake, ya ce idan mutum bai so manzon Allah ba ko bai girmama shi ba, to haƙiƙa dan wuta ne shi ma, dan wuta ne shi, ba wani binciken da za a yi masa. To da tun farko suna ɗora su akan wannan tafarki na sanin darajar ma'aiki, da ba za ta kawo ga haka ba, da ba za su koya ba kuma ba za su yi ba, kuma in sun yi za su taka musu birki. To amma ba su yi hakan ba, ba su nuna musu darajar manzon Allah ba, su nuna musu ma'aiki yana da kima ba. Kawai sun koyar da rena ma'aiki, sun daidaita darajar ma'aiki da tasu ta kansu, har suna son su rusa martabar manzon Allah domin su a kalle su da daraja ma. To haka wannan illa ce babba da suka yi wa addinin musulunci kuma suka yi wa matasa, wanda yanzu sun yi abin ya sha musu kai, kuma abin yake da wahalan gyarawa a yanzu, sai dai Allah ya sauwaƙe.